Tunda aka ba Najeriya 'yancin kai, ba a taɓa yin sanata wanda ya yi aiki ya taɓa al'umma wanda hannu zai gani ido ya taɓa kamar Sanata Barau I. Jibrin Maliya. Yau duk wani wanda ya je yankin Kano ta Arewa zai tsammanin kamar a irin London ne ko kuma Dubai, duba da yanayin abubuwa da ya kawo na ci gaba. An sa sololi, an yi tituna.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Yau na zo da batu game da mai girma Sanata DSP, Distinguished Sanata Barau I. Jibrin Maliya, game da taimako da yake yi na al'umma, wanda idan muka tsaya muka duba, tunda aka ba Najeriya 'yancin kai ba a taɓa yin sanata wanda ya yi aiki ya taɓa al'umma wanda hannu zai gani ido ya taɓa kamar Sanata Barau I. Jibrin Maliya. Wannan ya yi ayyuka, ya taimaki al'umma waɗanda ba za mu iya lissafa su ba.
To amma ka ce wai ba a taɓa yin sanata kamar shi ba, kada a ce kawai ka faɗi abin da yake na son ranka ne, duba da muna ganin a yankuna da dama akwai waɗanda sun yi abin da yake ƙwarya, wato an ajiye ƙwarya a gurbinta.
To yanzu misali mu ɗauki Kano ta Arewa. Yau duk wani wanda ya je yankin Kano ta Arewa zai tsammanin kamar a irin London ne ko kuma Dubai, duba da yanayin abubuwa da ya kawo na ci gaba. An sa sololi, an yi tituna. To duk wannan abubuwa ne waɗanda idan ka je yankin ba za ka yi tsammanin a yankin Kano ko Najeriya kake ba, saboda yanayin yadda aka kawo ci gaba, aka zamanantar da garin, saboda jajircewarsa da ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya ciyar da al'ummar yankinsa.
To amma ana ganin kamar wasu tsirari ne kawai suke cin wannan moriyar wannan mulki nashi.
Ina ba za a faɗi haka ba, saboda idan ma Hausa suna cewa idan mafaɗin magana ya zama wawa, to mai sauraron ta ba zai kasance haka ba. Idan muka tsaya muka kalla, kai mai girma sanata ba wai iya yankin Kano ta Arewa ya tsaya ba. Yanzu akwai abubuwa da ya yi na alheri kamar abin da ya danganci ba da gudunmawa ta shinkafa. Ba wai iya yankin Kano ta Arewa aka tsaya ba, a'a, al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya ya bayar. Wanda ka ga yanzu idan muka tsaya muka duba wannan wakilci da yake, ba wai fa yana wakiltar iya mutanen yankin Kano ta Arewa, a'a, yana wakiltar al'ummar jihar Kano, yana wakiltar arewacin ƙasar nan, yana wakiltar ƙasar nan.
To amma ana ganin yana ɗaga cikin sanatocin da tun da suka samu suka koma kujerarsu har yanzu ba su waiwayo an ga sun yi abin a zo a gani ba.
Sai ka ban dariya da ka faɗi haka. Idan duk wanda ya buɗe rediyo ko kuma ya duba social media, a kullum sai ka ji wani aikin alheri ko sai ka ji wani abu da mai girma sanata yake. Kuma ina mai tabbatar ma, kuma ina mai faɗa ma, ba a taɓa yin sanatan da ya taimaki mutane, ya ɗauki mutane waɗanda suke taya shi aiki. Yanzu kamar misali mu ɗauki abin da ya danganci kafar sadarwa ta zamani. Za ka ga ya ɗauko jajirtaccen mutum DG ɗinsa kuma ya mar SA, Honorable Basiru Yusuf Shuwaki, ya ɗauko irin su Balan, ya ɗauko irin su Jobe da sauran matasa waɗanda za ga kullum idan ka shiga kafar sadarwa su suke daɗa tabbatarwa da al'umma cewa lalle mai girma sanata yana ayyukan da ya kamata. Domin su ne kana hawa Facebook, kana hawa Facebook, kana hawa Instagram, kana hawa Twitter, kullum za ka ga su Comrade Shuwaki suna gudanar da wannan ayyukan, suna faɗan manufofin mai girma sanata, suna faɗan abubuwan da aka yi, wanda za a gaya ma an yi kaza waje kaza, wanda in ka je insha Allahu za ka gani. Domin dai na tabbata ba yanda za a yi mutum ya fito ya faɗa abu ko kuma ya ce an yi kaza Musamman ya ɗora a kafar sadarwa. So kaga wannan shi yake tabbatarwa dukkanin ayyukan mai girma sanata a buɗe suke kuma a fili suke, wanda ido zai gani hannu ya taɓa.
Da me za ka karkare?
So abin da zan karkare ba komai ba ne face in yi wa sanata godiya tare da yi masa addu'a. Ubangiji Allah ya ƙarfafe shi, ya yi riƙo da hannayensa, waɗanda ya riƙe, waɗanda suke taimaka masa, suke tallafa masa wajen gudanar da wannan ayyuka, to ya ci gaba da riƙe su, domin mun tabbata insha Allahu yanda yake gudanar da wannan ayyuka na alheri. So insha Allahu in ya samu wani matsayi fiye da wannan, to kuma ba mu san yadda zai mai da yankin arewa ba, zai mai da Kano, zai mai da arewacin ƙasar nan, zai mai da ƙasar gabaki ɗaya.